بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau muna 10 kenan ko? 10 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Idan 'yan uwa ba a manta ba, wannan shine darasi na 26 a cikin jerin darussa da ke zuwa a wannan littafi. Kuma har yanzu muna wannan gaba muhimmiya wanda take mana bayani akan fawaidu mukhalafatil hawa, amfanin da ake samu idan aka daure aka saba wa son zuciya. Idan mutum ya saba wa son zuciyarsa, idan mutum ya saba wa son zuciyarsa akwai fa'idoji da ake samu. Muna ganewa? Don ka saba wa son zuciyarka, fa'ida ta farko da za ka samu shine hakan zai bayu zuwa ga ka samu aljanna. Abu na farko kenan ko? Samun aljanna, wanda duk mai imani wannan ai shine mafi girman burinsa ko? Samun aljanna abu na farko kenan. Mun ji bayani akan wannan. Abu na biyu, annajatu min ahwali yawmil mahshari. Mutum zai samu kuɓuta daga rigingimu da wahala na ranar da za a tashi bayi. Wace rana ce? Ranar tashin alkiyama. To kai sai a wayi gari Allah ya kuɓutar da kai. Wannan abu na biyu kenan ko? Sai abu na uku da ake samu idan aka saba wa son zuciya, wanda insha Allahu a kansa ne za mu daga a yau in Allah ya so. Muna shafi na 20 daidai. Haka ne? Shafi na 20 daidai. Taib. Asharafu wal uluwu. Idan mutum ya saba wa son zuciyarsa zai samu ɗaukaka a nan duniya, kuma zai samu ɗaukaka a lahira, zai samu girma. Duk wannan rigimar da kaga muna yi wajen neman girma, idan ka bi Allah shi zai baka girman. To amma da yake muna so mu bi shortcut, kuke cewa ko? Wato gajeruwa hanya. Qala Muawiyatu radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sakatarorin manzan Allah kuma sirikin annabi ne, Muawiya ɗan Abu Sufyan, Allah ya ƙara wa Muawiya yadda, ya ce almuru'atu tarku shahawati.
Mutunci, barin sha'awa shine mutunci. Mutum ya bar sha'awarsa gefe guda, to zai yi mutunci. Ana ganewa? In dai kowace sha'awa ta gitta gabanka sai ka rungume ta, mutuncinka zai zube. Kuɗin ƙasa su wuce ka kai musu hari, kuɗinka za su zo ka kai musu hari. Muna ganewa? Sha'awa-sha'awe, to mutuncin bawa yanzu zai zube. Abubuwa da yawa ke zubarwa mutum da mutunci, amma abu na mafi girma shine bin sha'awar zuciyarsa. Idan bawa ya bi sha'awar da zuciyarsa ke so, hakan yana kaiwa ya rasa mutunci. To sai ya ce tarku, wato almuru'atu tarku shahawati. In dai mutunci ake so, to a aje sha'awa gefe guda, wannan shine zai sa a yi mutunci. Wa isyanul hawa, da saba wa son zuciya. Saba wa son zuciya na daga cikin abin da zai sa bawa ya mutunci. Fattiba'ul hawa yusminul muru'ah. Kaga bin son zuciya yana dusashe mutunci. Mun gane magana? Bin son zuciya yana dusashe mutunci. A wayi gari mutuncin bawa ya zube gaba ɗaya, ko mutuncin wata al'umma ya zube gaba ɗaya. A da ba yanzu ba, ba wanda ya kai Bahaushe ɗan arewa, musamman Hausawa, mutunci a ko'ina suka shiga a duniya, har daga ciki da Saudiya. Amma yanzu suna cikin al'ummar da ake kaffa kaffa da su saboda cin amana. A ƙwarai kuwa, za mu ga kanmu gaskiya ba? Eh? Ya aka muka zama haka? Mu tambayi kanmu, da haka muke? Haka iyayenmu suke? Mutum yana tsantseni ya ci neran maraya, yanzu kuma rigima ake yi, wa za a ba ajiyan kuɗin maraya? Wannan yana ni ne, wannan yana, kowa so yake a bashi cinye. Me zai biyo baya a lahira ba matsalar shi ba ne, a dai bashi. Kana jin me yasa Bature yana ganin arewa babu ilimin boko da yawa, amma duk da haka mu ya ba gwamnati? Bature ai ya san halin kowa. Dama sauran ba mutuncin ne da su ba, saboda da yawan su ma asali ba 'ya'yan aure ba ne. Idan muka bi wani tsarin. Don haka zuwan farkon shi kansa Bature da ya zo, sai ya gane mai son rai, mai son kai, wanda kansa kawai yake so, sai ya ɗauki amana ƙasa sai ya danƙa mana. Wai al'ummar da aka damƙa amanar ƙasa a hannunsu tun lokacin Bature, wai yau wannan al'umma ita ce ta lalace. Ka duba yadda muke. A yau da ƙasar nan za ta rabe gida uku, Najeriya da za ta rabe, arewa mu za mu sha wuya, saboda ba wani shiri da muke da shi a ƙasa. Waɗancan sun ginu a tattalin arziki, a duk abin da baka tsammani. Waɗancan ma suna da nasu tsari, amma mu ba mu da kan gado, ba shugabanci, ba jagoranci, ba kimanta juna, ba mu san ina ake ba, ina muka fito, haka rayuwar ta koma. Don haka bin son zuciya yana dusashe mutunci. Ana ganewa? In dai kana so mutuncinka ya dusashe, ka dawo baka da daraja, ka rungumi son zuciya. Yaya? Yanzu me yasa kake ganin a arewacin Najeriya ka iya cewa ka nuna mutum ɗaya wanda yake da mutuncin da in yi magana za a saurare shi? Faɗe shi. A cikin sarakuna yake, ko kuwa a cikin 'yan siyasa yake, ko malami ne? Wane ne kake gani? Dattijo ne mai shekaru? Wane ne idan ya yi magana a arewa mutum ɗaya za a yi ko a bari? Dama dai ƙololuwa ka ce sarkin musulmi. To an samu miyagu irin 'yan shi'a da 'yan tatsine da sauran miyagun aƙidu, kullum suna wa sarkin musulmi yarfe, kullum suna cin mutuncin sarkin musulmi. Na sha faɗa wa mutane wannan magana. Kaga wannan kujera ta sarkin musulmi, idan muna da sauran mutunci shine abin da ya rage mana, shine abin da maƙiyanmu suke tsoro.
Har yanzu suna kallon kujeran nan a matsayin wani take, a matsayin wani abu da yake haɗe mu. Ba dai ana cewa mu ɗau azumi mu ɗauka ba, ba dai ana cewa mu aje azumi sai mu aje ba, suna tsoron wannan kujerar. Ana ganewa? Daga inda 'ya'yan da suka fito gidan kujeran, 'ya'yan gidan kujerar musulmai kenan ko, aka samu cikinsu kuma suke zagin kujerar. To malam, ina mai tabbatar maka za su gane ashe dudurido ne ba mu da daraja. To kaji, ai na sa an fahimci magana. Kaga mutum yana aibata sarkin musulmi, yana faɗin abin da ya ga dama ga sarkin musulmi, ka san wannan mutum jahili ne. In ba jahili ba wawa ne. Ka san akwai mai ilimi amma wawa. A ƙwarai bai san ciwon kansa ba. Eh, idan kana neman sarkin musulmi ya yi maka 100%, kana ɓata kanka lokaci ne, dole ya kuskure. Sarkin musulmi bai ce maka shi wani malami ba ne al'allama, ai bai faɗa ka ba. Shi jagora ne na musulmi, kuma yana kewaye da malamai na addini, kuma kowace ƙungiya kake kana da wakili tare da shi. Sarkin musulmin nan yana daidai yana kuskure, kuma sarkin musulmin nan ai ba annabi ba ne, ba ya da isma. Annabawa ne suke da isma ba sa kuskure, amma sarkin musulmi yana kuskure. Sai mutum ya zo ya ce ma ai sarkin musulmi kaza kaza, yan siyasa sun bashi kuɗi, zaka maimaita a lahira. Kana nan aka bashi? Nawa aka bashi? Mu ɗauka ma an bashi kuɗin. Mutanen banza nawa aka ba da karuwai? Saboda Allah, mu da kanmu muke zubar da mutuncin shugabanninmu da jagororinmu. A wani lokaci su kuma lil'asaf su ma sai su taimaka wajen ganin mutuncin nasu ya me ya zubi. Haka suke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu mun ɗauki darasi daga maganar Muawiya ɗan Abu Sufyan, haka ne ko? Yake cewa fattiba'ul hawa yuzminul muru'a, bin son zuciya yana dusashe mutunci. Wa mukhalafatuhu, saba wa son zuciya, tan'ishuha, tana haskaka, tana rayar da mutunci. Mutum yana ji yana gani ya saba wa son ransa. Kawai ka ɗauki misali yanzu, a baku ₦20,000 ku raba kai da wani, ₦20,000 kai da wani ku raba. An gane ai, da 'yan 200 da 'yan 500 500. Yana da wahala idan ba 'yan 200 za ka bashi ba su cika masa hannu, sai ka riƙe 'yan mai 'yan 500 500. Ba haka muke ba? Idan kuma kuɗi mutum zai baka ko canji mutum zai baka, za ka ga ya zaɓo tsofaffi ya ne ya baka. Wannan yana gwada maka zuciyarsa ta fi ƙarfinsa. Bai iyawa, tsoffi zai ɗauka ya baka, shi ya riƙe mai sabbi. Wato wannan ƙaramin abu ne nake so ka kalle yadda muke. Yanzu ka samu yaranka kawai, ka ɗau kuɗi ka ba su raba ko wani abu, da sababbi da tsofaffi da masu kyau, da za ka ga wanda ka damƙa mawa sai ya zaɓa masu kyau, sai ya ba sauran marasa kyau, in ma ya ba su kenan. To wanda ya tashi haka, in ya zama gwamna haka zai ci gaba, in ya zama sanata haka zai ci gaba, bare kuma ya zama shugaban ƙasa. Ko kuna lura? Eh, mutum ya zo baya jin kunya ya ce muku ƙasa ta shiga wahala, jama'a sai kun yi haƙuri, Najeriya ta shiga wahala, ku yi haƙuri, za mu fita nan gaba, a yi haƙuri, a ci gaba da istighfari, a yi ta roƙon Allah. Kuma wallahi gaskiya ne. Amma tambaya, me yasa kuma kai a matsayinka na shugaba ba za ka rago kashe-kashen kuɗi da kake ba mara ma'ana? Eh, inda kana so a yi haƙuri, kai ma da ka haƙura da sayan jirgin ruwa, kai ma da ka haƙura da sayan jirgin sama, kai ma da ka haƙura da kaza da kaza waɗanda ba su zama dole ba. Jama'a muna ganewa? Ba a yadda za a kana da son rai ka ce wani kai ya son rai, kana da son zuciya ka ce wani kada ya son zuciya, ba zai yiwu ba. Don haka mu riƙe wannan magana, musamman gaban nan ta ƙarshe, maganar Muawiya, cewa son zuciya tana dusashe mutunci. A yau dai ma iya cewa ina malamai, ina malamai addini? Eh, a da Akwai wanda ya isa ya fito ya aibata malami a ƙyale shi? Amma yanzu fa yaro ƙarami zai fito yana zagin malamai. Ba abun kirki yayi ba, amma malam sai bango ya tsage. Ko ba haka ba? Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta Annabi Muhammad. Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta sahabbai. Malaman ne suka sauka daga malinta irin ta tabi'ai, irin malinta ta su Hassanul Basri da ire-irensu. Wannan shine abin da ya janyo. Idan malami ya bar Allah, sai Allah ya bar shi. Dama rigan mutuncin Allah ya sanya masa, sai Allah ya cire abin shi, sai ya bar shi ba mutunci. Ana gane wannan? Wata magana wani masallaci ne wannan karatun, cewa duk malamin da ya fito ya ce a sake zaɓen mutanen nan, sai mutuncinsa ya zube. Ai ko na sha magana. Na sha ai magana, na ce ai akan wannan magana nake. Duk yadda kake ganin ana aibata malamai a yanzu da saura, sai lokacin da aka je zaɓen gaba, wani malami ya je ya karɓo kwangila wajen waɗannan mutanen, ko ya karɓo wani abun duniya a hannunsu, ya zo ya ce a zaɓe su da wace fuska? Eh? Mu abin da za mu kalla, mu abin da muka yarda da shi, irin namu abin da muka fahimta a irin namu karatu, ba a taɓa samun talakawa sun gyara shugabanni ba. Duk da wasu malamai na zuwa da wannan tunanin cewa sai mun gyaru shugabanninmu za su gyaru. Ashe da Allah bai aiko annabawa ba, wasu mutane ne suka gyaru sai Allah ya aika musu annabi. Ana haka? Annabawa suna zuwa ne su gyara al'umma. Sai al'umma ta lalace sai Allah ya tada annabi. Idan al'umma ta lalace sai Allah ya tada mata wani mutum a cikinta sai ya gyara ta. Yanzu yadda Najeriya ta ɓaci da shirka da bid'a da abubuwa na al'ada a dai yankin nan na Afirka, Najeriya, Nijar, Mali da ina ne Ghana da sauransu, wanda dai Allah ya tada shi ya yaƙi wannan matsala ba kaman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shekara dai 100 zuwa yanzu, in ka cire lokacin ɗan Fodiyo, ba a samu wani mutumin da ya zo ya yi gyara a kan shirkiyat, shirkoki da ake da bidiyoyi da abubuwa na al'ada marasa kyau irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba. Muna gane wannan? To Allah yana tada yanzu annabawa sun tsaya, annabawa sun kare daga kan Annabi Muhammad. Amma duk shekara 100 Allah zai tada wa al'umma wani irin mutum wanda zai jaddada mata addininta. A wayi gari addini ya koma ya tsaya kyam. Yau sakamakon da'awar Sheikh Abubakar Gumi, ko ina ka shiga a yankin Afirka za ga mata da hijabi da niƙabi da shiga ta kamala. Za ga ana ta karatun Islamiyya, ana karatun addini wuri daban-daban. Ashe an samu me? An samu gyara. Me nake so in kawo? Al'umma idan ta lalace sai Allah ya kawo mai mata gyara. Shi yasa babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, da ya rubuta littafi sai ya ce as-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i war ra'iyya. Littafin da zai koyar da kai shari'a, siyasa ta musulunci, yadda za a gyara shugaba da wanda ake shugabanta. Fi islahin ra'i sai ce war ra'iyya, domin sai an gyara shugaba sannan a gyara wanda ake shugabanta. Da annabi ya tashi ba da amana wannan al'umma sai ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce gaba ɗayan ku masu kiwo ne, gaba ɗayan ku Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku. Sai annabi ya ce wal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne. Bai ce wanda ake shugabanta ba. Annabi ya ce shugaba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan me? Akan kiwo. Mai gida uba mai kiwo ne akan ƴaƴansa. Me yasa ba a ce ƴaƴa masu kiwo ne akan ubansu ba? Sai aka ce matar gida wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace mai kiwo ce gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun, ita ma za a tambaye ta. Me yasa ba a ce mace ke kiwo miji ba, shi ke kiwonta da ƴaƴanta, ita kuma tana kiwon ƴaƴanta? Abin yana sakkowa ƙasa, ana ganewa? Don haka wani mutum ya zo ya kawo ruɗani, wai sai mun gyaru shugabanni za su gyaru. Yanzu don Allah yaushe mutanen Najeriya za su gyaru domin shugaban ƙasa ya gyaru?
Akwai alamun haka zai yiwu? Amma yau da gwamnati za ta kafa doka, za ga mutane sun bi. An taɓa samun minista a Abuja nan, musulmi da kirista ne kuke zama Abuja nan, amma minista ya ce an hana shan taba a public places, wallahi an daina. Kafin ka ga mutum na shan taba a fili sai ka daɗe. Ashe shugabanni na iya kawo mai gyara. Duk wata doka a Najeriya shugabanni ke fara karya ta. Ana ganewa? Don haka malamai masu irin wannan gurguwar fahimta su je su ƙara nazari, su ƙara karatu, su gyara wannan gurguwar fahimta. Ba yadda za a yi a ce uba ya lalace ‘ya'yansa su gyara shi, ba a taɓa samun inda haka yiwu ba, bai yiwuwa. Don haka shugaba ne yake gyaruwa, al'umma su gyaru. Idan aka tafi zaɓen 2027, arewa ba titi, arewa ba asibiti, arewa ba tsaro, arewa ba abinci, arewa ba wutar lantarki, arewa ba kamfuna, arewa ba aikin yi, arewa ba zaman lafiya, arewa babu wannan, arewa babu wancan. Don Allah, wane yare za ka zo don kana malami kai wa mutane su ƙara zaɓarsu? Tambayar ka nake yi. Eh? Wane yare za ka yi? Ƙaryar da ka yi jiya da ita musulun musulun ta wuce. Domin ƙarya ce, kai ma ka san ƙarya kake. A ƙwarai kuwa, ka taɓa jin musulun musulun ba karatun fatiha ciki? Ai bai yiwuwa. Bai yiwuwa musulmi bai iya karanta fatiha, bai yiwuwa. Musulmin ƙwarai yana iya karatun fatiha, har ma gaba da fatiha. Amma aka yi ƙarya, kuma aka yi amfani da malamai ba su yi bincike ba. Shi yasa wallahi ni na koyi darasi, ni na koyi darasi a wurin musulmin Amerika. Muna tinƙaho mun fi su musulunci, amma sun koya mana darasi. Zaɓe ne ake tsakanin arne da arne. A Amerika dukansu arna ne. Amma musulmin Amerika suka haɗa kai wuri ɗaya suka kira Donald Trump. Ka zo mu zauna da kai, duk ƙuri'an musulmi wuri ɗaya za ta, kaga rana haɗin kai. Mu musulmin Amerika ƙuri'an mu wuri ɗaya za ta, kuma za mu baka ƙuri'a idan za ka yi mana abubuwa guda biyu. A ba su kwangila? A sai dai nan malamanmu. A gaskiya kenan. A ba su kuɗi? A'a. Kujerar umara? A'a. Makka za ku? A'a. Me kuke buƙata? Muna son zubar da jinin da ake na ‘yan uwanmu a Falasɗinu a daina. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Annabi ya ce musulmi gaba ɗaya inda suke kal jasadil wahidi, kaman gangan jiki ne guda, idan wani wuri na fama da ciwo sauran jiki ya ɗau ciwo. Abin da ake wa musulmi a Falasɗinu ya dami musulmin Amerika, bari su yi amfani da siyasar Trump su dakatar da wannan abun, abin da za su iya, domin man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Adhaful iman. Haka suka yi, suka sa mai sharuɗa guda biyu. Kuma inda za ka gane ba ƙarya ba ne, ga mutum tsaye yana bayani madadin musulmin Amerika gaba ɗaya, ga kuma Trump ɗin zaune bai ce ba a yi haka ba. Kenan ya yadda idan nan gaba shi ya saba, ai shi ya saba, amma su abin da za su yi sun me sun yi. Lokacin da aka zo za a yi musulun musulun, don Allah ku kawo mana takardar da kuka yi ka'ida da wannan mutum. Me za a yi wa musulunci tunda an yi amfani da sunansa? Me za a yi wa arewa? A ina kuka yi wannan ka'ida? Ba mutanen da suke ba da ƙuri'a a banza a wofi irin musulmai 'yan arewa musamman. Don kafiran arewa Peter Obi suka zaɓa. Eh, domin da ya ci su sun san abin da za su samu, domin suna da ƙa'ida, suna da tsari. Amma mutum da tahiya ake ba kan gado, kawai da ka ake yi, ba tsari ake bi ba, babu wata takarda rubuce, babu wani tsari, babu wani abin da muka yi, kawai mun zuba masa ƙuri'a ne a banza, ya faɗi a garinsa, ya ci a garinmu. Taron tsintsiya ba shara. Ya faɗi a garinsu, ya ci a garinmu. Aiki kuma a garinsu, yunwa a garinmu. Eh, filin jirgin ƙasa a garinsu, talauci garinmu. To kaji manya-manyan project yankinsu, rashin aikin yi yankinmu, rashin noma yankinmu.
Duka ba abin da muke da shi a wannan yankin guda ɗaya. Dole ne al'umma ta tsaya ce wa kanta karatun nanatsu. Ya zama dole. Ko yau muka fara tattaunawa akan zaɓen gaba, wallahi mun makara. Ya kamata yanzu mun zauna mun natsu mun yi tsari, yanzu dai mun yi kuskure. Ko da ke har yanzu wasu ba su yarda yi kuskure ba. Har yanzu fa. Ai da yawan mutane suna ganin ai akwai wanda suke ganin jihadi ne ma. A ci gaba a haka ma jihadi ne, sai dai ban san irin jihadi ba da yake kala kala ne. Ban san wani babin jihadi wannan yake ba. Ba a hana ka kai duk wani abin da za ka yi ba, amma ka sani cewa ba wata kasuwa da za a saida ma shinkafa da sauƙi ni a saida mun da tsada. Ko wani gidan mai da ake saida maka naira 200, ina ga 200 aka samu mai ko yanzu ya tafi 1150, 180. To ba dai da kana yin arewa ma abin yana ƙara tsada. Don haka mun dai gani karatu kuma gashi me a fili. Babu abin da yake dusashe mutunci irin bin son me son zuciya. Duk wanda ya zo ya ce maka wannan mutum a sake zaɓarsa ya ci gaba da mulki, ka ce na yadda zan zaɓe shi, amma ina so ka rantse da Allah, don Allah kake yi ba don aljihunka ba. Ya rantse da Allah, ba ruwanka da malintarsa, ko a masallaci aka haife shi, idan rantse da Allah, ko ba haka ba? Ya rantse da Allah ba maslaha ta kansa ba ce, ya rantse da Allah muji, wallahi bai rantse. Eh, sai dai ku in bai san inda duniya ta sa gaba ba, bai hango illa. Idan wannan shine aikin mutumin da ke so a ƙara zaɓarsa, kai malam radda baya nema a ƙara zaɓarsa, duk abin da ka gani kar ka zargi kowa sai kanka. Allah ya sa mutane hankalinsu zai dawo jikinsu. Ku ba mu da wani mutum da muke cewa wai dole gobe a zaɓuwa ne, a'a. Idan aka gama zazzago wanda za a zazzago, sai mu duba mu ga wane ne yafi ƙarancin cuta, dan duk macutan ne. Ka lura? Duk macuta ne. Wannan la unkiru haza. Duka macuta ne, kuma duka tarbiyyar Yahudu ce. Kuma ba su da tausayi, ba su da kishi. A dai waɗanda muka san ake tsaidawa. Amma idan barna biyu ta haɗu, kana duba ƙarama ka faɗa mata, wannan shine fiqh. Shine ƙwaƙwalwa kenan. Ka duba mai sauƙi ka faɗa mata. Allah ka gyara zuciyarmu. Wakila lil Muhallab Ibnu Abi Sufra, aka ce wa Muhallab Ibnu Abi Sufra, bima nilta ma nilta min sharafil uluwi wal makana. Ya kai al Muhallab, wani mutum ne mai daraja, ɗaya daga cikin kwamandojin musulunci da ya samu ɗaukaka. Aka tambaye shi, da me ka samu wannan ɗaukaka da wannan matsayi da daraja, ya aka yi ka same shi? Ƙala, sai ya ce, bi ta'atil Hazmi wa isyanil hawa. Haka ne? Wato da ɗa'a da jajirtattiyar ɗa'a ga Allah, jajirtattar ɗa'a, ɗa'a jajirtatta. Idan aka ce Allah ya ce, to na aje komi na bi wannan abu. Shine ta'atul Hazmi. Ko ka ce haka ne ko? In aka ce Hazmi shine jajircewa akan ɗa'a. Jajircewa akan ɗa'a ko jajirtattar ɗa'a. Wane ne Hausa? Jajircewa akan ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzan Allah, ɗa'a ga jagoranci. Da shi na samu wannan matsayi. Abu na biyu, wa isyanil hawa. Na samu wannan matsayi ne ta hanyar saba wa son zuciya. Idan abu ya saba wa zuciyata ta ci karo da shari'a, sai in bar zuciyata in bi shari'a. Shine wa isyanil hawa. Jama'a, muna iya gyara ƙasar nan mu ma fa irin namu gefe, mu kawo gyara irin namu ƙarfi. Amma kai ka san duk mutumin da ya karɓi taliya ya zaɓe, shi ma maha'inci ne. An gane? Duk wanda ya karɓi taliya ya zaɓe, ko ya karɓi gishiri ko sabulu, ko aka ba shi ‘yan riga ko yadi, maha'inci ne. In ya samu dama cuta zai shi ma. Kuma ya karɓa daga mutum biyu.
Wannan ya bashi karɓa, wannan ya bashi karɓa, kuma ƙuri'a ɗaya gare. Kai malam, muna tafiya da macuta da macuta, muna dukan juna a duhu. Mu talakawan nan da kake ganin mu azzalumai ne na gaske. Wato ba azzaluman ba ne, azzalumai ne mu ma. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan. Allah ya ce ai haka muke yi, mu ɗauko wani sashin azzalumai mu ɗora kan sashi. A kasuwa cuta, a makaranta cuta, a tafiye-tafiyen mu duk abin da muke yi cuta, zalunci, ha'inci, mugunta, rashin gaskiya. Yau mutum yana da kuɗi yana so ya kawo a yi kasuwanci, yana tsoron zalunci, kuma yana da gaskiya. Saboda a cikin mutum 100, kamar dai hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo wa mutane a riƙa neman mai amana a rasa, har sai a wayi gari a zo gari ana cigiyan mai amana, sai wani ce eh to muna jin dai kamar an ce gidan suwa ne akwai mutum ɗaya. Kaga kenan masu amana sun me sun ƙare. Yanzu ana zato ake, tsammani ake gidan suwa ne akwai mai amana, tsammani ake. Wai waɗannan su ne al'umma annabi Muhammad. Kai ka san akwai matsala, akwai matsala. Yanzu wane ne mai amana? Mai taila? Taila ne mai amana? Mai yin tayil? Ko fulamba? Eh? In ba tsaye kake a wurin ba, ya ma aiki ba a maja, ba mai kyau ba, ya ma a maja. Bayan ya ƙara ma kuɗin kaya, ya maka tsadan aiki, ya zalunce ka. Kuma ya zo shagon mai shayi da kuɗinka da ya cuce ka, kuɗin da yake shan shayin fa na cuta ne, cutar siyayo. Amma kuma da shi ake zagin shugaban ƙasa. Ba mai inkarin zaluncin shugaban ƙasa, ba mai inkarin zaluncin sanatoci da ake ɗiban kuɗin talakawa ana ba su. Duk wannan tsananin da ake ciki babu wani abin da suka rage na facaka da wadaƙa da suke da dukiya al'umma. Su rage ba. Wannan shugaba ne ake tambaye shi ya aka yi ka samu matsayin da ka samu, ya ce ɗa'a ce jajirtatta, jajirtatta ɗa'a, sannan na saba wa san zuciya. Wa qala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce wa ashraful ulama, mafi ɗaukaka cikin malamai. Yanzu wani yana iya cewa ni ne nake zagin malamai. Ka ji na zagi malamai? Karatu ne ake yi. Ashraful ulama, wanda ya fi ɗaukaka cikin malamai ya fi daraja, man haraba bi dinihi min ad-dunya, wanda ya tsere da addinin shi ya rabu da duniya. Eh, ya rabu da duniya. Kowane zamani malam ana samun malamai na Allah wanda suka yi nesa da duniya, ko ina sai dai a waye gari sun ɓoye. To kaji a dai irin wannan ɗan lokacin, daga cikin misali mun san akwai Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Wannan Algarkawi da kake gani, to dai ina mai tabbatar maka abin da ke ƙarƙashinsa na duniya ba kaɗan ba ne, amma ba shine gabansa ba. Abin da yake kallo addini. Ko ɗazu ina kallon wani kilif na malam, yadda ka san yayi magana da ni yake. Yana magana cewa idan yanzu waɗanda suka yi karatu duk sun tafi neman kuɗi, sun watse duk sun kama neman kuɗi. Ce to waɗannan yara muna roƙon Allah ya taso mana da su akan wannan addini, su tsaya su yi wa addinin aiki. Ɗazu nake ji wannan karatu. Kaga ai da mu yake. A ƙwarai kuwa, ai ba za ka ɗau karatu ka ɗora kan wani ba, ka ɗora kanka in kana so ka shirya. Mu abin da ke damu mu, mun saba a zo a hau minbari a zagi wasu. Ba mu so yanzu da zan yi karatu nan da ku nake, ana nan kuna watsewa har wata ran ya zama saurari kadai. Duk watsewa za ku. Ko ba gane ba? Mun fi so a ce wani yayi laifi. To da ba karatun wasu muke mawa ko kanmu muke mawa? Eh? Ka ji karatu ashraful ulama, mafi ɗaukaka cikin malamai, man haraba bidinihi min ad-dunya, wanda ya tsira da addininsa ya ƙwace wa duniya, ya guje wa duniya. Sai kun bar liman ba littafi. Ana ganewa? Mutumin da ya samu ya ƙwace wa duniya. Ni dai na ga malamai da yawa na addini, kuma na ɗan je zauren malamai da yawa na addini. Tsakanina ga Allah, duk malaman da idona ya gani Ban ce kuma na kewaye da sani ba, ban taɓa ganin wanda ko kusa ma yayi kusa da Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ba, a dai kan gudun duniya, akan haƙuri, don cewa za a yi haƙuri da duniya, don haƙuri ne, ba wanda baya son duniya, rayuwarka ma ba ta tafiya sai da duniyar. To amma dai shi Malam Ahmad Algarkawi to dai mutum ne dai na musamman, mutum ne na daban. To kaji, Allah ya ƙara mashi sabati.
Amin.
Yake cewa wasta'saba qiyadahu, haka ne, alal hawa. Mafi ɗaukakan malamai wanda ya kuɓuta da addininsa, ya tsere ya bar duniya, sannan ya wahala ya gagara son zuciya ya ja shi, shine wastas'aba, daga sa'ab wahala. To wastas'aba alal hawa qiyaduhu kenan. Wastas'aba alal hawa qiyaduhu, son zuciya ya kasa jan shi. Ana ganewa? Mafi yawan mu da muke magana da ku, mu ne wanda son zuciya ya ja mu. Addu'a za ku yi mana Allah ya kwato mu. Ana ganewa? Ba wai ku naɗa kanku masu kare mu ba. A tsayawa kana kare malamai kuma suna kan kuskure, wallahi ba taimakon su kake ba. Duk da dai waɗanda suke kare malamai a yau, mutum ya tsaya yana kare wani malamin da kurakuransa a fili suke, mafi yawa 'yan neman duniya ne a gurinsu, wani abu suke nema wurin malaman, ba ƙaunan malaman suke ba. Duk mai ƙaunarka zai shiga cikin masu ƙoƙarin gaya maka gaskiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa qala Abu Ali ad-Daqaq, ya ce man malaka shahawatahu fi hali shaybatihi, haka ne? Ana gani? Mutumin da ya mallaki sha'awarsa a lokacin ƙuruciyarsa, a azzahu Allah ta'ala fi hali kahulatihi, Allah zai ɗaga darajarsa lokacin da ya zama dattijo. An lura? Yanzu wannan karatun yana buƙatar doguwar fasara in dai muna neman shiriya ne. Wanda ya tsare samartakarsa, ya tsare sha'awarsa lokacin samartaka, baya rigiman neman matsayi, sai na zama shugaban malamai, sai na zama shugaban ƙungiya, sai na zama kaza, sai na samu kaza, duk ya kauce ma wannan. Ya kauce wa dukiya, sai na tara kuɗi ko ta wace irin hanya, ba shine sha'awar zuciya ba. Yanzu ba abin da ke damun matasa sai ya za a yi su tara kuɗi, ko ba haka ba? Shi yasa duk abin da ya shafi kuɗi matasanmu suna shigansa ne ido a rufe. Ka duba wannan mining, mining ya hana mutum sallah, mining ya hana mutum zikiri, mining ya hana mutum zaman lafiya. Ɗan ƙaramin yaro saboda ya sanya a ransa za ta fashe, sai ka ji hawan jini ya kama shi. Ɗan ƙaramin yaro fa, ɗan 20 da ɗori, kawai so yake za ta fashe ya samu kuɗin banza, hawan jini ya kama shi. Wani ma ulcer ta kama shi, wani ya ruɗe bai ma san ina yake ba. Sha'awar dukiya, ga sha'awar mata. Yau matasa na ta shiga addinin Shi'a saboda mata, saboda 'yan mata. Su kuma 'yan Shi'a sun gane za a nemo 'yan matan sakata-sakata daga ko'ina. Ranar da suke tambaɗar su bisa titi, ai ta nuna su, kai ta ganin su ga sunan jajaye sakata-sakata. Wanda ya ce kai shi annan ko dai mu je ne, wanda ya ce abokina zo mu je, ai Allah zuciya yake kallo, ya san ba mu tare da su. Wai mutum zai wa Allah wa yau, wai zo mu je, wai Allah ya san ba mu tare da su. Wato ba ka tare da su sai matansu. Ikfa sai Allah. Kai jama'a, duk yadda ba ka tsammani an riga an shirya, kuma duk abin da ba ka tsammani malam an riga an tsara. Allah ka gyara zuciyarmu. Qala Ibnu Abdul Qawi, Ibnu Abdul Qawi yake cewa, wannan waƙe ne amma zan karanta mana shi sama sama haka muci. Yace faman hajara allazati nana almuna wa man akabba ala allazati ghadda ala alyadi. Man hajara allazati, Mutumin da ya ƙaurace wa jin daɗin duniya, ya ƙaurace wa son jin daɗi, nanal muna, zai samu buƙatar da yake nema. Me kake nema? Aljanna. To zaka samu. Wa man akabba ala lazzati, duk wanda ya kifa cikinsa akan jin daɗin duniya, abda alal yadi, zai ciji yatsa. A ina ake cizon yatsa? Domin duk wanda ya bi son zuciyarsa zai koma mai azzalumi. Haka ne? To Allah me ya faɗa maka? Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Allah ce ranar da azzalumi zai ciji yatsa, ya ƙulu yana cewa ya laita ni takastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da na bi hanya irin hanyar manzon Allah. Yana cewa ya wailata, kai cuna, na shiga uku. Shine lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban yi aboki da wani ba, shi ya kai ni ya baro. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ya raba ni da addini, ya raba ni da Qur'ani, ya raba ni da dokokin Ubangiji bayan dokokin Allah sun zo gare ni. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shi ko shaydan game da mutum mai yawan tabarwa ne, mai yawan tabar da mutum ne. Ai kaga wannan aya da wannan baitin na ɗaya kaɗai ya ishe ka je kai tunani. Ai an gane shi ko? Bari in dan maimaita kaɗan dan na ga wani karatu ya fita a wurin. Faman hajaral lazzati, ka san mutane ba su so kai magana a bar jin daɗi. Da ka ce a bar jin daɗi, kafin mutane malamai za su fara yau kanka. A yau fa malamai a ƙasar nan sun yi mugu mugun lalacewar da malamin addini za ku kira ya yi muku muhadara, ya zo wa'azi, sai ya ce maka wani irin hotel za ka aje ni. Wallahi azim, malamin addini zai tambaye ka hotel ɗin da za ka kai shi. Idan bai mai ba, to sai dai karatun ba za yi ba. Akwai masallacin da na sani, a cikin masallacin akwai ɗakin liman. Ɗakin liman akwai bayi da komi a ciki, da ruwan alwala da komi, da katifar kwanciya. Wallahi malamin addini muka yi juyin duniya ya kwana a gurin, ya ce a'a, ba dai zai kwana a nan gurin ba. Malamin addini, wallahi na zauna gaban malam Garkawi yana yin wannan magana ban ganewa sai yanzu. Daga lokacin da ka je kayo karatun takarda, yau aka ce kai ne daktawa ne ko kai ne kaza, to rayuwarka da wuya ma ka dawo ƙasa ka koyar, sai dai ka je jami'a inda za ka koyar minti 30 a baka kuɗi ka tafi. Da wuya ɗaiɗai ne suke sa littafi su zauna tukuru su ba mutane karatu. Ire-iren su malam Garkawi, daktawa ne shi? Ni kaina ban san adadin littafin da na sauke a gabansa ba, kuma wata layi ɗaya ake yi, wata layi biyu, amma a haka an sauke littafan da ban san adadinsu ba, an maimaita waɗanda ban iya faɗin adadinsu. Mafi yawan littafin da zaka kira a yau irin wannan ƙwara ɗaya ɗaya, an sauke wani ma shekara 30 baya, wani shekara 20 baya, wani shekara 15 baya. Lokacin da Sheikh Algarkawi yake karantar da Rijalun Haular Rasul, ban taɓa tsammanin zan gane littafin ba ma, bare in sa shi a majalisi in koya a wancan shekaru. Amma yanzu fa malamai abin da suke so shine jin daɗi. Idan an faɗa a ce an aibata malamai, wannan ita ce gaskiya. Idan wa'azi za mu yi, kuɗin da muke kashe wurin ci da sha namu ya fi kuɗin da muke kashe wa addini. Ko ba haka ba? Kuma ba a so a faɗa. Yanzu don Allah masallacin nan inda annabi ya kwana akan addini, ya yake da masallacin nan? Nan bai fi shi kyau ba? Yanzu don Allah in na kwana a masallacin nan yanzu aka ɗan samun ko filo, kai ko ba filon ma, nan gurin ba zan iya kwanciya ba. Amma a ce malamai sun zo gari, malami ɗaya a ɗaki 150,000, kuma a haka akwai malami 60, malami 100, kuma ba a da kuɗin da za a biya. Dole mu je wajen gwamnati mu roƙo, wajen gwamna ko wajen sanata ko wajen wani babba mu roƙo kuɗin me? Kuɗin hotel.
Idan ko ya ba mu kuɗinsa, shin ma faɗa abin da yake ba daidai ba? Zai faɗu? Kaje inda karatun yake. In za mu gyara, mu gyara. Malinta ba a siyasantar da ita, ba a damƙa malinta hannun wasu mutane. Ita malinta saƙon Allah ne. A ce malami 200 ko 300 sun zo wa'azi, za a yi taron wa'azi, amma kowa a hotel yake. To tun da haka dai muka ɗora, to da ke za a makale da batun tsaro. Ai wannan rashin bin Allah ya haifa man da rashin tsaron. A ƙwarai kuwa za a ce tsaro. Da yake kuna da kuɗi shi yasa kuke so a tsare ku. Da baka da kokobo, shi ma ɓarawan ba zai zo gurinka ba. Eh, ko ba haka ba? In baka da kokobo bai zuwa. Mu dai mutane ne da mun riga mun sabu da san rai. Duk abin da aka kawo sai mun kare shi da hawa. Haka muke. Allah ka gyara zuciyarmu. Amma dai son duniya na malamai yanzu dole addini ya samu matsala. Kuma kaga abin ma ba maza ba gaskiya. Hada malamai mata. Za a ce ana gayyatar ƙungiyar mata kaza masu da'awa. Ƙungiyar mata masu da'awa. Misali daga jihar Borno ana so su zo jihar Lagos. Su kwashi jiki, wasu a mota, wasu a jirgi. Wannan abin sabon Allah ne. Yawon mata, yawo, mace ta riƙa yawo daga jihar Lagos ta taho jihar Kaduna, wata kuma daga Kano ta tsallaka Bauchi, wata daga Bauchi ta tsallako kaza. Wannan yawon sabon Allah ne. Ba haka magabata suka yi ba, kuma ba ya da alheri. Duk abin da malaman nan za ta faɗa, wallahi akwai malamin da zai faɗe shi a wancan garin. Eh, akwai. Kuma a gaya mana idan akwai matan magabata waɗanda suka yi yawon wa'azi sai mu ji. Ba su da karatu, ba su yi karatu ba. Eh, Ummuna Aisha, akwai wata malama da ta kai Ummuna Aisha malinta, sai ka faɗi inda Ummuna Aisha ta yawon karatu. Daga wani gari da wani gari take tsallakawa a tara mata. Wannan abin ba alheri ba ne, kirkiro shi akai. Kana ce mu sun yi bid'a, kai ba bid'a kake ba? Eh, in an faɗa ku ko abin nan, mu fa mutum ko fashewa zai, ba dai mun faɗi ba, ya fashe. Wannan matsalar sa ce. Zagi kuma ai ta yi, hassada kuma baka da abin da za mu yi maka hassada, baka da shi. To me kake da shi da za mu maka hassada? Ita gaskiya guda ɗaya ce. Allah ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Cewa mata sun je wuri kaza, gungun mata sun yi wuri kaza, batun kuma zuwa unguwa unguwa wannan ai mai sauƙi ne. Ana gayyatar mata daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza. Wannan duka hanyoyi ne na buɗe wa mata barna. Ina maganar Allah, wa qarna fi buyutikunna. Allah ce ku dawwama a gidajenku, ku tabbata ku zauna gidaje. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Kar ku riƙa fita irin ta jahiliyar farko. Fita ba kaidi, ba ka'ida, tai ba tsari. Kai malam, muna cikin wani yanayi da yake karatu ne ake akan san zuciya. Shi karatun ba ya da daɗi. Yawwa, yadda ka san in aje littafin nan gefe ɗaya, ni ma haka nake ji. A to karatu ne mabakin jini. Faman hajara lazati nalal muna, wanda ya kaurace wa jin daɗin duniya, buƙata za ta biya. Wa man akabba alal lazati, wanda ya kifa ciki akan jin daɗi da wadaƙa da hutu, to wannan mutum abda alal yadi. A ƙwarai kana nan wata ran za ka ga yana cizon yatsa. To kaji, sai dai Allah ya sa ka da a ciji yatsan a lahira. Duk wanda ya ciji yatsa a lahira ta ɓaci. Wa fi qam'i ahwa'in nufusi i'tizazuha, a wajen danne son zuciyar rayuka, ka danne son zuciyar da ranka yake da shi, i'tizazuha, nan ne ranka zai daraja. I'tizaz, izza, nan za ka samu izza. Babu yadda za a yi ka samu izza kana da kwaɗayi. Shi yasa duk mai kwaɗayi bai da mutunci. In dai kana da kwaɗayi baka daraja. Yawwa, ɗazu kuke ga ina kare darajar sarakuna ko? Ina kare darajar su domin manya ne, amma ba abin da ya halakar da sarakunan mu sai baƙin kwaɗayi. Baƙin kwaɗayi. Ko ba gane ba? Akwai basaraken da na sani ya taho daga arewa, ya zo wajen wani ɗan siyasa, ɗan majalisar su.
Da ya rena shi, hotel ɗin kirki ma bai kai shi ba, sai ya kawo shi Fafi. Ba abin dariya ba ne. Aƙalla basaraken na ya fi kwana 10 bai samu appointment ba na ganin wannan ɗan siyasa. Kaga wannan basaraken da ya tsara sarautarsa, ya ɗau abin noman shi ya tafi gona, mutane za su bi su ranka daɗe, kawo abin noman, mu za mu maka noman. Wannan ɗan majalisar sai ya zo neman shi, ya kuma gaya mai abin da yake so a yi kuma a yi. Shi ya sa wa fi ƙam'i ahwa'in nufusi, a wajen danne abin da ranka yake so na sha'awa, na kwaɗayi, ka danne, i'tizazuha, nan ne rai ke daraja. Wa fi nailiha ma tashtahi dhullun sarmadi. A wajen baiwa zuciyarka abin da take so, ma tashtahi, abin da rai ke kwaɗayi, akwai zullun sarmadu, wato akwai ƙasƙanci dawwamamme, ƙasƙanci dawwamamme. Shi yasa a yau sarakuna suka ƙasƙanta, gwamna ya cire sarkin da yake so ya naɗa wanda yake so. Idan na gobe ya zo, shi ma ya cire sarkin da yake so, shi ma ya naɗa wanda yake so. Su kuma sarakunan suna nan suna bin 'yan siyasa a kaskance, a walakance. Malam, ba dai sun sako abin da ya naɗa su ba, Alƙur'ani da sunna ya naɗa su. Sai suka ga cewa ba a samun girma a wajen Ƙur'ani da sunna. E, duk wanda ya bar musuluncin nan, shi yasa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islam. Mu mutane ne da ba kowa ba, da musuluncin nan Allah ya ɗaga mu, da musuluncin nan Allah ya girmama mu. Fa maha mabtagailal izzata bi ghairihi. A duk lokacin da muka fita a cikin musuluncin nan da tsare-tsarensa, muka je waje neman girma ko daraja, a zallana Allahu, ba za mu dawo da mutunci ba, face kaskance za mu dawo. Ƙwarai kuwa. Ka je ka duba tarihin waɗanda suka nuna wa duniya wane ne mu. Ɗan saƙo fa mutum ne, mutum ne Allah ta'ala zai ba shi wani abu, maimakon a je wajen Allah a nema, sai a fige a tafi wurin wani mutum neman abin da ba a samu sai a wurin wa. Wannan abin har malaman addini. Bari maimaita. Wa fi nailiha ma tashtahi, wajen baiwa rai abin da take so akwai zullun sarmadi, akwai kaskanci na har abada. Eh, wala tashtagil illa bima yuksibul ula, kar ka shagaltar da kanka sai da abin da yake baka daraja. Mun lura? Me ya abin da ke baka daraja? Addini. Karka shagaltar da kanka sai da abin da zai baka daraja. Me zai baka daraja? Sana'a. Addini, sana'a. Ina ka fito? Addini. Ina ka fito? Sana'a. Wala tarda lin nafsi nafisati birrada, kada ka amince wa zuciyarka da ranka da kaskanci. Karka yadda ka karɓi kaskanci, kada ka yadda ka karɓi wulakanci, ka tsaya da darajarka. Ana ganewa? Kai, tsakani ga Allah, abin da ke samun mu kai ka san dalili yayi. Eh? Malam, an yi sarakuna a da. Eh, wani tarihi nan, ɗaya daga cikin sarakunan Nufawa, sarakunan, ina ga ko sarkin Bidda, ɗaya daga cikin sarakunan Nufawa, lokacin da wannan fitsararren baturen da Ingila ta turo nan Najeriya ya aika ma basaraken nan cewa ya zo ya same shi a Kaduna, shi ma ya aika mai a je a ce bai zuwa. Yasa aka cire shi, ya naɗa wani sarkin. Wancan sarkin da mutanensa yau da gobe sake dawowa da ƙarfin tsiya ya ƙwace sarautarsa. Ana ganewa? Ba su yarda da kaskanci. Duk mutumin da ka yanzu misali sarauta ta zama sarautar tenuwa, duk gwamnan da ya zo sabon gwamna sabon mai ba haka koma ba. Yanzu don Allah sarauta wani daraja gare ta? Illa a tuma maka katuwar riga da katon tsumma bisa kai, wace daraja gare ta?
Saboda an riga an wulaƙanta abun. Abu ne wallahi mai daraja. Sarauta ba har gobe a karatu na fahimta ta shine sarakuna su ne darajar mu don su ne uwayenmu. Amma su kuma ba za su yi daraja ba sai sun fita da ƙarƙashin 'yan siyasa. Kansila fa ya fi sarki. A ƙwarai kuwa, shi doka ta san shi, wannan kuma kawai kafaɗarsa ake taka a samu jama'a. Dama mutum biyu suke da jama'a, malamai da sarakuna suke da jama'a. Su 'yan siyasa ba su da kowa a bayansu sai 'yan kuɗin hannunsu. Don haka idan suka tashi sai su biyo ta malamai su karɓi jama'a su yi amfani da su, sai su biyo ta sarakuna su karɓi jama'a, amma su ba su da jama'a. To sai waɗannan mutum biyun ba su gane mutuncin kansu ba da girman darajar kansu, sai ake amfani da su ana wulakantar da addini, ana wulakantar da al'umma. Wa fi khalwatil insani bil ilmi unusuhu. Kai idan mutum ya kadaita da ilimi yana ta karatunsa a gefe, nan zai samu natsuwa. Wa yaslamu dinul mar'i inda tawahhudi. Addinin mutum yana kuɓuta ne a lokacin da ya tauhidi, a lokacin da ya kadaita. Ana ganewa? Da zauna lafiya. Da wallahi haka malamai suke. Akwai muƙamin da ake naɗa ka. Idan aka ce an naɗa ka gwanin ƙur'ani, akwai wani karatun da sai ka yi. Misali a ce ka sauke ƙur'ani, ka rubuta ƙur'ani kamar sau 40 ko sau 30 ko sau 20 ba a ci gyaran ka ba ko sau ɗaya. Sannan ka sauke yasin sau kaza, ka karanta kaza sau kaza, kana wuridi kaza sau kaza, sai a taro a yi maka naɗi cewa kai ne gwanin ƙur'ani. Ba ƙarya aka yi ba, gwanin ne. Kaga waɗannan malaman da suke karanta gwanayen ne da gaske, sai a naɗa ka mai gwanin ƙur'ani. Idan aka naɗa ka gwanin ƙur'ani sai a sa maka wasu dokoki. Ba za a ganka kana gaisa da mace ba, ba za a ganka tsaye kana surutu ba, ba a ganin ka a teburin mai shayi, ba a ganin ka a majalisar fira. Idan an ga ka fito, ƙur'ani zaka koyar. In ka gama ka shiga gida, in ka sake fitowa sallah zaka bayar. Malam, irin waɗannan ko tsine mutum suka yi bai ƙara amfani. Ana ganewa? Amma yanzu wannan jagwalgwalo, a ci jagwalgwalo tare, ka ce kana da wata falala a kaina? Wala. Tare muke cin jagwalgwalo, don haka baka da wata falala a kaina, duka ɗaya muke, inna kullum fiha. Yawwa, ato magana ba daɗi, amma ba haka take ba. Yawwa, to mu je. Wa yaslamu min qila wa qala wa min adha jalisin wa min washin baghidin wa hussadi. A lokacin da bawa ya kadaita da addininsa a gefe yana ta karatu, malam ya kuɓuta daga gulma. An ce an ce, ko ba haka ba? Yawa, idan kana mukhalata ne ma har za ka yi gulma, in kana cakuduwa da mutane. Wata rana Allah ya baka lokaci, ka je ka ga rayuwar Sheikh Algarkawi, ka je don Allah gani. Da za ka zo ka kawo mai magana, kana so ku tattauna na minti ɗaya, kai da ka ga yadda yake sauraron ka, ka san ka matsa mai. Minti ɗayan nan na da muhimmanci a gunsa, so yake ka yi ka gama ya ci gaba da karatun shi. A nan inda ka bar shi nan za ka samai duk sammakonka, nan za ka tadda shi, duk yadda ka kai da jira sai ka tafi ka bar shi. Kaga mutum ya kuɓuta min ƙilin waƙala, an ce an ce. Wa min azajalisin, ya kuɓuta daga cutarwa wani abokin zama, wa min washin, ko wani wanda zai kawo mashi kushen wani, baghidin, wani wanda yake mai kiyayya, wa hussadi, mai hasada. Abin da yasa kaga malamai na ta rigima, sarakuna na ta rigima, duniya ce ta shigo ciki. Da ba duniya ba rigima. In dai aikin Allah za ka yi, yanzu ƙauyen da ake buƙatar Fatiha zuwa alamtara kaifa, Allah kaɗai san iyakarsu. Haka ne? Idan malamin Allah ne ya tafi can yayi. Ƙauyen da ake buƙatar karatu, kai ko a nan birni yanzu wannan irin masallacin da muke zuwa don mu yi karatun addini. Ba muna yin karatun yanzu a nan ba? Yanzu akwai masallatai a garin nan, ko mai zan ba da ba za su bari in yi karatu ba. Me yasa? Saboda shi wanda ke da masallacin gani yake kai ma za ka zo ka nemi an dai gane da abin yake, ba ta wuce haka ba. Saboda kamar yadda wani ya ce, masallaci ya koma tamkar shago. Yadda ka san mutum ya buɗe shago a kasuwa ka masallaci. Kuma ya kace ganin abu? Akwai masallatan da a garin nan A baka dama ka yi darasi, gani ake an maka alfarma. Duk muna kallon su. Ka yi darasi ka koyar da ƙala Allahu ƙala Rasulu, alfarma ce aka yi maka. Sai su wane da wane. Eh, ana ganewa? Haka abin yake. To kaji. Kuma akwai waɗanda malaman addini ne ko kiransu ba a yi a waya. Sun wuce nan, sun girma. Malamin addini ya girma, ba a iya kiran shi a waya, ba a iya mai gyara, ba a iya ba shi shawara, ba a samun shi a waya. Mafi yawan malaman da kake gani ba a samun su a waya, ban ce ma duka ba, amma mafi yawa magana ce ta ƙarya. Lokacin da ya tashi communication da gwamna ya san yadda yake yi, sai da yake communication da minista ya san yadda yake yi, sai da yake communication da sanata ya san yadda yake. Kai dai da ba kowa ba, kai ne baka samun shi a waya. Ko ba gane ba? Kai da ba kowa ba, amma wanda yake kowa yana samun shi. Ta ina suke gaya mai ya zo ya musu karatu? Wannan ba daidai ba ne. Malamin addini ya kamata ƙofar shi a buɗe, masu buƙatar tambaya su tambaye shi. Dama dan me yake malamin addini? Ba dai koyar da al'umma ba? Eh, so nawa ake zuwa ya sallama da annabi? So nawa annabi yana tafiya mace ta tsaye da shi, kuma annabi ya tsaya ya saurare ta? Nawa aka yi? Eh, zai kirgu? Annabi yana tafiya akan jaki, mace ta tsaye da shi. Wani lokaci mutum mai rauni ya tsaye da shi, kuma annabi ya saurare shi, kuma ya gama ya bashi amsa, sannan annabi ya tafi. Kai kuma yau ka girma a malinta, a waya ma ba a samun ka, ranka ya daɗe. Wai nan malami addini ne. Ya kamata a gyara abun. Duk da wasu na kira su yi shirme, su dame ka, su hana ka nazari, duk muna samun wannan matsala. Amma ka yi haƙuri, ka samu kanka cikin wannan yanayin ne saboda matsayin da Allah ya yi maka na saƙon addini da ke tattare da kai, sai ka yi haƙuri. Amma a ce kwata-kwata ‘yan uwanka almajirai ba sa iya samun ka a waya, bare su yi magana da kai ta ilimi, ko da yaushe ba samun ka a waya. Ya aka yi ministoci ke samun ka? Ya aka yi sanatoci ke samun ka? Ya aka yi gwamnoni ke samun ka? Ya aka yi manyan ƙasa mala'u suke waya da kai? Wai sai mutum ya sa waya a wani wuri, sai wanda ya ga dama ya magana da shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Fakun hilsa baitin fa huwa siturun li auratin. Ka zama mazaunin gida, zaman gida shine ke suturta al'aurarka, wa hirzul fata shike kare yaro an kulle gawin wa mufsidi, daga duk wani mai batarwa mai banna. A lokacin da ka mai da gidanka gidan zama, in ba wani dalili ba kana gida, kaga zaman dandali bai taba haifar da alheri ba. Yaro ya zaman shi a gida. Idan da hali, uba yana da hali, ya wa 'ya'yansa wani ɗan ƙaramin library, a ɗan sa kwamfuta, an gane ai, a ɗan sa littafai, a ɗan sa abubuwan karatu, yara su zauna gida, matasa in sun yi abin da su yi nazari, su yi zaman su gida. Amma matuƙar ɗanka zai fita, to ya fita daga hirzi. Abin da ake ce ma hirzi, wurin da yake da tsaro da security, ya fita daga hirzi. Duk abin da komi na iya faruwa da shi. Shi yasa wanda Allah ya sa yana da kuɗi a hannu ko wata ‘yar dama, shi ya fi kowa damar ya kare ‘ya'yansa daga me? Daga ɓata. Kana da gate da mai gadi, ka kulle ‘ya'yanka, Allah ya taimake ka akan tarbiyya. Ba kamar irin gidajenmu ba na ya ibadi, ta ƙofar da ɗanka ma ya fita baka sani ba. Ba haka gidajenmu suke ba? Ƙofar da gida mai ƙofa huɗu, ya kasa ita lauce, wannan ya masifa ce. Gida ƙofa huɗu, ko ina ƙofa ce. Haɓa wala. Ai talauci bai ba irin wancan mugu. Na. Wa khairu jalisin lil almar'i kutubun tufiduhu. To gaba karatu. Mafi abokin zama ga mutum littafai da za su fa'idance shi, uluman, zai samu ilimin muka, wa adaban, da ladubba, ka aqalin muayyadi. Sai littafan su zama kamar wani hankali da ke karfafarsa. Mun gane wannan ko? To, abubuwan suna da yawa. Bari ma iya zuwa gaba ta gaba? Ko lokaci ya dan kalle mu ko? Lokaci ya kalle mu. Abinda kullum muke cewa jama'a, tsakani ga Allah, matuƙar ana so al'umman nan ta gyaru, wallahi sai an gyara malinta.
Sai an tsaftace malunta. Ana ganewa? Dole sai an tsaftace malunta. Idan ana so wannan al'umma ta gyaru, sai an tsaftace malunta, sai an tsaftace jagoranci. Al'ummar da ba ta da jagoranci lafiyayye, al'umma ce da take cikin ruɗani. Muna roƙon Allah ta'ala da ya gyara zuciyarmu, ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan.